Hakika ita dai sana'a wata aba ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwa. Shi yasa mu ma a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya samu ziyartar gonan da ake sana'ar casan shinkafa. Shi dai Malam Sulemana yana ɗaya daga cikin waɗanda ke sana'ar casan shinkafa, inda ya kicibis da sashin Gani da Ido, kuma ya mana fashin baki game da muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da ma alfaharin da yake da wannan sana'a tasa na casan shinkafa. Ga yadda zantawa tamu da Malam Sulemana ta kasance.
Wannan sana'a ne na bugun shinkafa a gonannaki haka, wanda idan kaka ya muke yi.
Ku wato ba kwa noman, sai dai sana'an ku kenan bugun shinkafa?
A muna ma noma sosai, ba ma noma kaɗai muka tsaya ba. Muna karatu, to yanayin ba kuma hutu ba shine muke noma, muke bugun shinkafa. Wannan dama muka noma kuma kamar yadda gamu haka na ubangidan namu ne. To shine muka zo muke wannan aiki haka kamar yadda gamu.
Ka kai shekara nawa da fara shi wannan sana'a na bugun shinkafa?
Kai, gaskiya ba wani daɗewa, ina zan iya kai shekara 3 haka ina aikin nan na shinkafa haka, amma a baya ban taɓa yi ba.
Daga ina ka zo wannan sana'a, malam?
A nan Rigacikun nike, Igabi Local Government ba.
Wannan sana'ar kai kaɗai kake koko ƙungiya kuke yi kuke zuwa wannan sana'ar na bugun shinkafa?
A'a, ba ƙungiya muke yi ba, haka dai kawai dama idan kamar muka noma in ta isa za mu je mu yi aikinmu.
A wannan shekarun da kake wannan sana'ar, ka fuskanci wasu ƙalubale?
A gaskiya babu abin da na fuskanta sai da irin yanka na lauje haka da yanka na ciyawi haka, dan gasu ma da yawa a hannuna.
To ka samu wasu nasarori ta sanadiyyar wannan sana'ar wanda kana alfahari da shi?
Eh, gaskiya ina samu sosai, tunda da shi nike dan using na makaranta na haka, na wasu abubuwa haka.
Kana nufin bayan sana'ar dama kana zuwa makaranta?
Sosai, wannan sakamakon tun da aka ma bara shi ya sa muka ɗan dakata da zuwa.
Kukan samu kamar nawa a rana da wannan sana'ar?
Eh, ya danganta, wasu kan bamu 2000, wasu kan bamu 25, wasu kan bamu 15 haka.
Wannan kuɗaɗen da kake tarawa, in ka haɗa su suna yi maka wasu abubuwa wanda kake alfahari da shi?
A sosai, ba ma kaɗan ba, tunda da shi nike karyawa, da shi nike ɗan sayan wasu abubuwa haka kamar kati haka, duk dai wasu abubuwan da ƙananan abubuwa da shi nike amfani da shi.
Yaya kake ganin matasa irin ka waɗanda su ga irin wannan sana'ar su yi sai su ce ba za su iya ba, su tafi suna maula a gari? Yaya, me za ka iya faɗa ma irin waɗannan mutane?
To wannan kuma ya danganta da yanayin su, ƙila ba sa son su motsa jiki ne, wasu kuma suna duba cewar kawai su ba sa son su yi aikin wahala ne.
To a yanzu ga ka a DITV Alheri Radio cikin shirin Gari Ya Waye. Yaya kake ji a yau gashi al'umma na kallon ka da dama, musamman a bakin daga inda kake sana'a?
Eh, yau zan gaya wa al'umma cewar na taya kowa da farin ciki akan a kama aiki, a rage zaman banza, kuma an ga mutane suna aiki a daina wulaƙanta su, a daina ɗaukar su kamar ba su da aikin yi ne haka. Shine. Ok, to na gode ina.
Eh, to dama masu iya magana kan cewa ranan da baka da shi mai baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan sauran matasa za ku yi koyi da Malam Sulemana, ku dawo ku rungumi sana'a domin kuma ku tsaya da kafafunku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.